Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Yanzu yanzu wasiyar Sheikh Alƙali Zaria, inda ya bar wasiya da cewa yana ji a jikinsa kuma da tabbacin cewar zai wahala bai mutu akan wannan gaskiyar tasa da yake faɗa shugabannin ƙasar nan ba. Ya ce zai wahala idan ba a wannan tafarkin zai mutu ba, kuma sannan ya bar wasiya akan duk wanda ya wa laifi dan Allah ya yafe masa, domin ya san yana da tabbacin cewar zai wahala ba a wannan gaskiyar tasa da yake faɗa za a halaka shi ba. Sannan za ku ji yadda Fati Muhammad ta goyi bayan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan zuwansa Abuja da ƙungiyar nan tasa ta Triple R Kannywood. Sannan za ku ji irin zazzafan martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya mayar wa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake yi bayan Davido ya yi masa martani, inda Sheikh Alƙali Zaria ya magantu sosai game da lamarin sha'anin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa tabbas za a kashe shi kuma zai wahala a ce ba a wannan tafarkin na faɗar gaskiya zai mutu ba. Sheikh Alƙali Zaria dai ya magantu sosai a cikin wannan bidiyon. Sannan za ku ji yadda Fati Muhammad ta fito ta bayyana ra'ayinta dangane da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan irin namijin ƙoƙarin da yake yi, inda ta ce wallahi wallahi Allah shaida ne, sun je ne akan matsalar tsaro, ba wai sun je ne akan su samu kuɗi ko harkar siyasa ba, amma jama'a suke ta masa fassara kala-kala, inda ta ce mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara na daban ne a cikin mutane, amma mutane suna yi masa kallon jahili mara ilimi, inda ta bayyana cewa ta ya za a ce mutum da yake da ilimin Alƙur'ani a dinga kiransa da jahili, wanda shi turancin nan da ake magana a kwararo ma za ka same shi, amma shi fa ilimin Ƙur'ani ba ka isa ka same shi a kwararo ba, sai ka je Islamiyya ko ka je makarantar allo ko ka durƙusa an koya maka, ka zauna an koya maka. Amma haka siddan baka isa ka iya shi ba, sai ka je makaranta sannan za ka iya. Ta ya za a kira mai Alƙur'ani da cewa jahili? A samsam wannan kalmar bata kamaci a dinga gaya Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba, inda a ƙarshe ta yi masa addu'a har da fatan alkhairi da zuri'arsa. Sannan za ku ji yadda Sheikh Alƙali Zaria ya magantu game da lamarin sha'anin ƙasar nan, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewa zai wahala ba a wannan harkar za a kashe shi ba ta faɗar gaskiya. Bara kuma ku ji irin martanin Sheikh Alƙali Zaria.
Ƙarshen tsaron Najeriya a ce ma general general a hannun ɗan ta'adda, ai ka san case close. Ah, wala ai case close kawai. Wallahi ni dai na sallama, na sallama, kuma ina da yaƙini, na san cewa wata rana karatun nan ba za a yi shi ba, sai ka ji ana Allah ya ji ɗan wani da yanzu yau ana ne ana karatu an tura mu lahira. Ita ce magana ta gaskiya. Wannan karatun ba a san sa. Kwana ne kawai da bai ƙare ba ana ramma. Wallahi tallahi ba a san sa. Kuma in tsoro kake ji, kai ma ka daina jama baki. In har tsoro kake ji, wallahi ka daina jama baki. Guda ka muna kan ban kwana da mutane. Ni duk wanda ya mai wani abu a rayuwata, wallahi na yafe masa. Kuma ni ma ina roƙon duk wanda na mai wani abu ba daidai ba, wallahi ya yafe min. Amma ina da yaƙini akan wannan hanyar zan mutu. Za kuma ku ce na gaya muku, rana na nan zuwa sai an yanke wannan karatun an saki, domin sharaɗin ƙwara ɗaya ne: wallahi ba za mu daina faɗin gaskiya ba. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, tun da annabi ya ce wa Abazar Gafari, qul al haqqa walau kana murra, faɗi gaskiya ko na ce to wallahi sai mun faɗi, wallahi sai mun faɗe ta, walau ala nafsika, ko a karan kanka, wallahi sai mun faɗi. Ƙariya da ƙini waɗannan azzalman ba sa sona, kuma ba sa son ire-ire na. Kuma ina taya ku murna, ina taya ku murna. Duk wanda za a turo ya kashe ni, wallahi ina taya shi murna. Komai daren dadewa za mu haɗu, akwai last bus stop. Dole kuma na riga ka kana nan baya za ka biyo ni, domin akwai ranar haɗuwa. Yau mai yajma'ukum li yawmil jam'i zalika.
يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Yawma yajma'ukum, ran da Allah zai hada mu. A wace rana ne? Qul inna lawwalina wal akhirina.
إن الأولين والآخرين.
Ina ne mahaɗar?
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Allah ya ce qul innal awwalina, a gaya wa mutanen farko, wal akhirina, da mutanen ƙarshe, la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Akwai mahaɗa. Yawmin ma'lum ita ce ranar asali, asalin ranar da za a haɗu, ranar sananniya tana nan tafe. Wace da wannan ikon? Allahu la ilaha illa hu.
لا إله إلا هو.
La yajma'annakum.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Wa man asdaqu min Allah.
ومن أصدق من الله حديثا.
Allah sarki ciya mun bai so a harbe ne ya duka yin baya buɗe su na isa ne zuwa. Ai duk wata ƙofa da window na masallacin nan sai an buɗe su, da wanda zai yi harbi ta gaba, da wanda zai yi ta baya, da wanda a cikin taro zai kafa mun bindiga ko ya nima mun wuka. Wallahi you are highly welcome, wallahi you are highly welcome. Abinda Allah ya ce zan ci na ci, abinda Allah ya ce zan sa na sa, inda Allah ya ce za ni na je. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Ranar zai tafiya lahira, ranar babu zaman duniya. Kuma in ajalin ya zo, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Ba za a ƙara sakan ɗaya ba kuma ba za a rage ba. Rashin haƙuri ne ai shi ke kawo cika gidan yari. Ai nan sabar alqatilu lamatar bakatulu. Mai kisan da yayi haƙuri, ran da zai zo kashe ni a ranar zan mutu. Amma in kwanan bai kare ba, duk wani shege-shege wallahi sai ka bani. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana tafsiri a 'yan taya, aka ja ka dasa fom. Ina tafsiri a Azare, rana ɗaya sai da aka yi jana'izar sama da mutum 70 waɗanda suka mutu a masallacin. Da kwanan shi bai ƙara ba ya mutu. An sa mishi bom a ƙarƙashin kwata inda yake tsallakawa ya tafi masallaci. Wannan bom ɗin idan ya tashi, ƙafaka a jan za a tsince ta, irin mai pieces ɗin nan ne. Da kwanan shi bai ƙare ba, bom ɗin ya tashi da shi. Amma waɗanda Allah ya rubuta kwanansu ya ƙare sun tafi ko ba su tafi ba? Sauri kuke yi, sauri kuke yi. Kuma da wani SS da wani DSS, duk ku daina wani buya. Ku zo ku ɗauki karatu ku ji da kyau, kuma ku ɗaura hoto ku je ku kai. Wallahi in dai ɗan iska zai fito ya iskancin sa, ni da nake da aya da hadisi, wallahi zan fito in karanta. Wallahi matuƙar ɗan ta'adda zai zo ya yi live ya abin da ya ga dama, wallahi ni da nake da ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni ma zai yi live ɗina. Saboda kan wani ma ya ƙara ɗaukar karatun nan ba live ba. Umarni ne ku ci gaba da ɗaukar karatu live. In ma harbin ne ku ɗauke shi live. Ina Sheikh Ja'far Mahmud Adam, taqabbala Allahu shahadatahu. War haka rana ita yau ran Alhamis, daren Juma'a, ana ta mutum da za a kashe shi. A rana ɗaya sai da Allah ya azurta shi da shahada 10, shahada 10. Ko waye kuma Abubakar Sani Zaria? Ina Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria? Ina su Sheikh Umar dan ne shi ya Sokoto? Wai da suka tafi an fasa. Ni ma da na tafi za a yi lukurutu mai zai ta ko ne.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Allah ya sa ranar mutuwa mu mutu tare.
أفإن مت فهم الخالدون.
Wato mana abokin tafiya daɗi ne da shi ma da Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawo a wannan duniyar ba. Allah yana magana da mai gida ba, shugaba ta gaba na kan gaba, Annabi Muhammad. Har wani malami yana biya masa baitoci yana walau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayya wa baqiya, ولكنها تفنى ويفنى نعيمها ويبقى الذنوب والمعاصي كما هي. Yace walau kanat dunya tadumu li ahliha, da Allah ya sanya wannan duniyar tana dawwamar da mutanen da ke cikin ta, lakana rasulullahi hayya wa baqiya. Dan uwa, da yanzu annabi na nan a raye a wanzu. Ayi turo mala'ika Jibril a tambayi manzon Allah in yana so ya tafi lahira, in bai so ya zauna iya san zaman da yake. Amma annabi ya dinga ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. A wuce kawai inda za ta tafi da imani, dan uwa. Ga inda za mu je mu ci basmati ta asalin. Ana nan ana fama da wacce ba ta jin mai suke yi. Za ka ci ubanka, za ka ci ubanka rara.
Za ka ci ubanka. Bari su gama, dole da mu za ka zauna. Kuma ba ka da waɗanda za su gaya maka gaskiya. Ai garbi ne kai rera, garbi ne kai ga saboda da rabbul izzati wal jabarut. Allah ce ne da nasu daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andada. Akwai da suke rukun su Tinubu a matsayin kishiyoyin Allah. Saboda haka kowa tafsirin da zai gane. Yuhibbunahum ka hubbillah. Wallahi yanda yake son Tinubun nan, yanda yake son Allah, haka yake son Tinubu. Kuma waye bai san ka ba? Waye bai san ka ba? Da su ne ga rubutunsa. Wai zama da mai sun daina karatun Allah, sun koma da karatun na followers. Useless and hopeless. Completely useless and hopeless. Mu za ka kalla ka ce mana muna karatun na followers. Billahi lazi, tun kafin a san ka ni aka sani. Tun kafin a san ka ni aka sani. Wannan kujerar da kuke gani, billahi la ilaha illa 1995, shekara nawa ce na zuwa yau? 30 ne ko? Wallahi ina wa'azi. Ka je ka tafi historical biography, ga shi Yusuf Sandar ga cikin garinsa. Sai ne ya mai da Buhari annabi lokacin Buhari na rayu. Da mulki ya kubuce hannun Buhari, wacce magana ce bai gaya masa ba? Ƙarya kake yi, Tinubu ya sauka ka lokaci za ka gaya mana illa Tinubu, sai na faffasa ma baki. Ba wani wanda zai mana iskanci a mu zuba masa ido wallahi. In muka karanta ma nassi ba kai aiki da shi ba, za mu aiko maka da namshi. Uwarka aka sace ne muka dinga roƙon Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka dawo da ita. Me kike nema wanda Allah bai baka ba? Kuɗin nan ka samu, ɗaukakar nan Allah ya ɗaukaka ka, waƙan nan ka iya tun ana ji har an daina sauraron ka. Ka yi haƙuri mana haka, ka yi haƙuri mana haka. Ba ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa da ɓanka inda sauran rayuwarka sai ya sa cuta jikinka, ba ka yayi gari da lafiya. Wannan da kake mawaƙan 'yan siyasa ne. Allah ya sanya mana lafiya a Kogi State. Ba a yi ɗan takarar gwamnati da ya ci zaɓe mutu ba? Wane ne? Prince Audu ko Abubakar Audu? Ko a Kogi an yi zaɓe, an sake baki da leɓe, rantsuwa za a yi a keɓe, rayuwa ce an ka tuɓe kuma ya tafi ba da jiniya ba. Yana da kashin daga cewa ya ci zaɓe ya mutu. To ka zo ka gama kamfen ɗin baki na baka mutum da saboda ka mutu. Ka sai da mutanenka, ka sai da addininka, ka sai da yankinka. Ko ya kan naka ya mutu, abu ne da miya wurin Allah, Allah ma ya sa. Allah ya sa. Allah ya sa. Ko kan da shi duka mutu, Allah ya sa. Sai ne. Sai ne. Shirkul mahabba, shirka ta soyayya. Ta wuce gona da iri. In ka yarda kasan da ɗore ne, saboda wanda suke raka ka, su daina raka ka mana. Tuko mota da kai sai direba ka tafi Kaduna. Billahi na da ake gwamna ko haka ake masa. Amma ba ka da kishin yankinka, ba ka da kishin al'ummarka, ba ka da kishin addininka. Wanda ba addinin mu ɗaya ba, da bidiyo ɗin ne wallahi da lahira da shi ne bai da alaƙa shi. Dan san shi ba, sai tun da gina wannan abu. Ya bi ka kishi. Kuma da kai ne yake duni mina ne ne inda hu din. Shi ne ya tashi isa mai da sako ba haushe ya nemo. Kaga da kana da hankali kai ma ka nemo bature. Tun da rigima ne kai ba ka jin yare na ni ban jin naka. Wani ba turanci shi kuma wancan ba Hausa.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari furucin Fati Muhammad game da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ta goyi bayan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ta bayyana cewa har da ita aka yi wannan tafiyar zuwa a garin Abuja, amma kuma ga dalilin da ya kai su. Amma jama'a da dama suka fara tsine masa da la'antar cewar Allah ya sa daga can a can, kuma sai gashi Allah ya dawo da su lafiya saboda kyakkyawar zuciyar da suka tafi da ita. Ga furucin nata ku ji.
To jama'a, assalamu alaikum al'ummar duniya. Na zo nan yi ɗan tsokaci ne guda uku akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, akan rigimar take faruwa tsakanin mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido. Na fuskanci mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fahimci abin da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa ya nufa ba. Misali, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya. Ko kuma ba ku fahimce shi ba, musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci Ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne don yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne don kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai. Sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bare ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin aka haka. Sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi, saboda me yasa? Da kayi karatu da ba kai karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sanar zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkurani kuma ya wuce haka, ko ka je islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi. Wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai baku mamaki ko? To da ni aka ci, ni Fati Muhammad, kuma Allah shi ne ɗaya, wallahi summa tallahi, daga Allah babu wani. Ba magana siyasa ta kai mu ba. Kuma wannan bawan Allah Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauke mu, ya jagorance mu da mu da 'yan TikTok, muka je akan yadda za a samu matsala da zaman lafiya a arewacin Najeriya, ma'ana a samu security. Wannan shine ƙudurin musabbabin zuwan mu Abuja. Amma mutane ba ku fahimci abin ba. Wasu ku daga ciki sun jahilci abin. Tun kafin mu dawo ake ta mana mugun addu'a, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, da ba mu da hakkin kowa. Lafiya kalau, salin alin muka je lafiya, muka dawo lafiya, kuma muka tada iyayenmu da ƴan uwanmu da abokananmu da kowa namu, alhamdulillahi. To ya kamata ku gane, ku farka. Duk abin da Dauda Kahutu Rarara zai bai yi domin ya ki arewa ba. Ina so in tunasar da ku wani abu: duk yanda wani zai ki bandit a cikin mu da ku masu magana, ba za mu kai Rarara ba, domin an ɗauke mahaifiyarsa ta kashi duniya. Bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai so sama da mahaifiyarsa. Har ƴaƴansa da iyalansa sai dai su bi bayan mahaifiyar shi, domin yana iya canza kowa, amma banda uwa da uba. To an ɗauki mahaifiyarsa, ta ya za a yi shi ko ba zai so a kawo security arewacin Najeriya ba? To duk abin da kuke, kafin ku yanke mutum hukunci, ku dinga zama kuna tunani. Ba a yanke mutum hukunci akan abin da baka da yaƙinin me ya tabbatar. Saboda haka ni a ƙarshe ina mana addu'a, ya kamata Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, Allah ya kawo mana zaman lafiya ƙasar mu Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ba mu fito mu dinga cece ku je abin da ba zai amfanar da mu komai ba. Ine mana fatan alkhairi. Sarkin mawaƙar ƙasar Hausa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, Ubangiji Allah ya kare ka da sharrin masu sharri, Allah ya ƙara maka soyayyar manzon Allah da dukkan musulmai baki ɗaya.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da Sheikh Alƙali Zariyan yayi da kuma Fati Muhammad ɗin, da irin furucin da suka yi dangane da abubuwan da ke faruwa tsakanin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Da wannan muke addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya, irin su Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi. Muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi. Ku ci gaba da bibiyar mu dai. Allah ya kawo mana sauƙi.